Idan kana da iyaye malamai, kamata ka gaje su. Idan kana da shehannai malamai, kamata ka gaje su. Amma idan kana jin irin batutuwanmu Tijjanawa 'yan faila, to za ka ji maganganu sahihai, amma kamar ba mu gasgata su ba. Wa wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta. Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa, mu kiyaye umarni, mu kiyaye doka. Mu kiyaye umarni, mu kiyaye doka. Abubuwa da yawa suna faruwa a wannan zamani kuma a wannan lokaci daga mafi yawancin matasa, musamman ƙin yin karatu. Duk jama'ar da kaga matasansu ba sa karatu, to ka tabbatar an yi nasara a kansu. Ko gari ne ka shiga ka iske matasan garin ba sa karatu, to babu daɗewa garin zai mutu. Ba abun alfahari ba ne a ce shehunnai, malam wane malami ne, hafizin Alkur'ani ne, malam wane malami ne, masanin hadisai ne, malam wane malami ne, masanin furu'a ne, malam wane malami ne, masanin nahawu ne, amma kash, duk sun rasu. To su waye suka rage kuma? Idan kana da iyaye malamai, kamata ka gaje su. Idan kana da shehannai malamai, kamata ka gaje su. Amma idan kana jin irin batutuwanmu Tijjanawa 'yan faila, to za ka ji maganganu sahihai, amma kamar ba mu gasgata su ba. Ba malamai a ƙasar nan kamar malamanmu. Babu. Har waɗanda suke maƙiyanmu ma, in an ambaci sunan waɗannan malaman, wallahi sun san malamai ne. Amma kash, mu kuma ba ma karatu. Yanzu idan waɗancan malaman suka ƙare, maƙiyanmu suka yi karatu, duk abin da suka gaya wa jama'a shine gaskiya. Saboda haka matasa, ku tashi mu yi karatu. Magana cewa neman ilimi hijabi ne ya yi kama da maganan Boko Haram ne, ya yi kama da zancen Boko Haram. Abin da ya sa ka ƙirƙiri Boko Haram, ana so musulmi su daina karatun boko ne. Idan musulmi ya daina karatun boko, kaga ba zai shugabancin ƙasanmu ba, sai zama waɗanda ba musulmi ba su ne shugabanninmu. Shi musulmi sai dai ya riƙa sai da rake ko yankan ƙumba ko shushana ko gasa nama ko dako ko garuwa ko aikin wahala. Sai ya zama ƙasar Najeriya ta fi ƙarfin musulmi, tun da ya ce Boko Haram ne ba zai ba. Shi ne dalilin da za ka ƙirƙiri wannan, don a cutar da musulunci. Sai wanda bai sani ba sai je ya faɗa, amma asalin maganan ba daga musulunci ba ne wannan. Haka maganan neman ilimi hijabi ne, sallah hijabi ne, neman mata ma'arifa ne, shaye-shaye ma'arifa ne, Zagin Allah ko zagin Annabi, shi ma wannan gaba ɗaya shigo da shi akai, ba a ciki yake ba. Kar ka manta ba, ɗariƙar da ranar da ka zo karɓanta ce maka aka yi sharaɗinta kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, girmama iyaye, barin lalata, ko sigari ba a zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle koken. Ya aka kuma ya sharaɗin ya canza yanzu? Lokacin da ɗariƙar Tijjaniya ta zo Borno, suka ce ba za su karɓa ba, a gaya musu meye sharuɗan ɗariƙar. Aka ce, o to, ga yadda abin yake. Sharaɗin ɗariƙar: kula da sallah a kan lokaci, girmama iyaye, ba a yi musu rashin kunya, ba a shan abin da zai raba bawa da hankalinsa, girmama Annabi, bin umarnin Allah, gujewa hane-hanensa. Sai bari bari suka ce, to ai wannan ɗariƙar ko ba a shiga ba, sharaɗin kawai aka riƙe ma za a shiga aljanna. Suka ce ta ai wannan sharuɗan ma ba ɗariƙar ba, sharuɗan kawai wanda ya bi su zai shiga aljanna. To shi ne za ake so a zare sharuɗan a zukatan matasa. Shi yasa in ka lura da kyau za ka ga irin wannan zantuttukan ba za ka taɓa gani wurin wani dattijo ba, ko wurin wani malami, ko wurin wani wanda aka damu da shi a addini ba, sai dai wurin wanda jahili ne, uwarsa ta faɗi maganganu na tsinuwa ba ɗaya ba ba biyu ba a kansa, ubansa ma ya faɗi maganganu na tsinuwa ba ɗaya ba ba biyu ba a kansa, bai san addinin ba, bai damu da shi ba. Shi Ibrahim ɗin ma neman abinci ke da shi. Irin waɗannan ne ake jin irin wannan maganganu, su kuma maƙiya sai su riƙa ɗaukan maganganun suna ƙara watsawa. Idan ka ga mutum yana ɗaukar irin waɗannan maganganun da mahimmanci, yana kaiwa wani wuri yana yaɗa su, ko da Batijjani ne, agola ne, agolan Batijjani. Ka san agola ko? Za a yi abubuwa marasa daɗi a gidanku, kai shiru ka ɓoye, ba za ka faɗa ba, amma ɗan riƙo a gidan zai fita ya faɗa. Duk waɗanda kaga suna yawo suna faɗin ɗariƙar Tijjaniya an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wallahi ka lura da kyau, agololin ɗariƙa ne. Za ka iske ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma'a, ba sa yi, ba ruwansu da wannan aikin. Su ne suke yaɗa duk wani abu mummuna wanda ya zo daga wurin wasu jahilai wanda ɗariƙar Tijjaniyan ba ruwansu da ba ruwanta da su, sai su riƙa ɗaukar maganganun suna watsawa ammawa da sauran mutane domin su ƙi ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka daga yau duk wanda yake kishin ɗariƙa, yake son Shehu Tijjani da gaske, yake son Shehu Ibrahim da gaske, don Allah kiyaye mutuncinsu. Idan kana zaune kana kallon yadda ake wa'azin ko kana kallon jaridu da yadda ake yada maganganun, za ka gane wannan maganganun nan akwai wani abu da ake so a yi nan gaba. In kana da hankali kenan kuma kana kishin ɗariƙar sosai, ba yadda za a yi wani abu ya faru a gidanku ka fita ka faɗa. Haka kawai ka zo ka zauna a majalisa kana huci, abokanka suna ba yaya shi, wallahi kanwan mace, kanwan ku, me ya faru? Ciki ta yi. A wallahi in ana hayaniya za ka ji wani ya tsit, ya ce wannan ko ya sha wani abu ne, saboda ba maganar mai hankali mai nutsuwa ba ne. Amma agola ɗan riko a gidanku shine zai fito ya zo yana ba da labari. Kuna da labarin abin da yake faruwa a gidanmu? Me yake faruwa a gidanku? Wallahi kan wasu wani ce ta yi kaza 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 kaza, amma kar ku ce ni na gaya muku. Kai kuma kamata in ka zo a ce a sha abin da ya faru a gidan, me ya faru a gidanmu? An ce kai da Allah rabu da su, sharrin banza kawai. Samarin da ne dan ta ce ba ta san su shine suke so su yi mata sharri. To yanzu tana ina? Tana Masar ma, yanzu an kai ta karatu. Sai ka ja bakin ka kai shiru. To wannan shine kai ɗan gidanku ne. Amma ka zo ka dinga babba da labari, wasu irin labarai, wai ce wai kishin ɗariƙa kake, wai kana kare ɗariƙa. A haka ake kare ɗariƙa? In kana kare ɗariƙa da gaske, ɗauko littafin ɗariƙa ka karanta mutane su amfana. Wanda ya ji bayani ya san ga yadda ɗariƙa take, in ya ga irin waɗannan ya san ƙarya suke. Amma baka karantar da littafin ɗariƙa ko ɗaya ba.
Shehu Tijjani ma baka ambatan sunansa, Shehu Ibrahim din ma baka ambatan sunansa, amma mabiyansu in sun yi aibi ka yada. Da Allah, wani irin soyayya ne, wani irin kishi ne wani? Ayyukan mutane masu kyau baka ɗaukowa ka yada, amma marasa natsuwar mabiyansu in sun aikata mummunan abu sai ka yada. Saboda haka yan uwa masu aikata irin waɗannan abubuwa, shi Ibrahim radiyallahu anhu da kansa yana cewa falaitani lam a'rif ulaika wala arafuni. Yace kai ina ma dai ni ban san irin waɗannan mutanen ba, kai ina ma dai Allah bai sa su ma sun san ni ba. Ka ji maganar shi, ina ma ban san su ba, su ma ba su san ni ba. In lam yudarikum Allahu bit tauba, in Allah bai taimake su sun tuba ba, ba ni ba su duniya da lahira. Har inda yake cewa wala budda min at-tawbati wal istiqamati wal ibadati al-khalisati lillah. Babu makawa, almajirai na na gaskiya, ku tuba, ku tuba, ku koma ga Allah, ku tsaya kafa biyu biyu akan addini, ku riƙe ibada dan Allah ba don kwaɗayin aljanna ba. Wa birrul walidaini, sannan ku riƙa yin biyayya ga iyayenku. A cikin addini akwai uban da ya kai annabi? To an ce ni wa iyayenmu wannan iyayenmu na jiki biyayya, ina ga ubanmu na ruhi? Shehin da yake gaya almajiransa wannan, ku bi iyayenku, a cikinsu ne za a samu wanda zai zagi annabi? Ƙaryar banza. Ana yaɗa wasu maganganu don a cutar da mu, abinda ma ba a yi ba sai a ce an yi. Yanzu abin nan da ya faru a Kano kwanan nan, wallahi ba sunan shi Ibrahim ko ɗaya a ciki, ba faila ko ɗaya a ciki, ba haƙiƙa, ba jazaba, ba sukuru a ciki. Maulidin sai da faɗi musu Zahra alaihi salam ake magana ya bujuro a kanta, abin da ya faru ya faru, amma sai ga mutane a gidan ɗan faila ana yage hoton shehu, ana faffasa gidan, wai an ci mutuncin annabi, an fifita shehu akan annabi. Saboda abin da yasa nake kawo wannan, ina so duk sanda irin wannan labarin ya faru, yan uwa masoyan Shehu Ibrahim na gaskiya su dinga natsuwa su kalli abin su fahimci meye. In ba haka ba za ku farwa ɗan uwanku akan ƙarya, sai kun kashe shi, labari ya zo ba haka akai ba. Wallahi kuwa a dinga natsuwa da kyau in abin ya faru, a dinga bin labarin. Yanzu gashi nan police sun ce ana neman a kawo abin da ya faru, audio ko bidiyo, a kawo murya a ji me ya faru. Har yau babu, amma an yada a jaridu, an watsa a Facebook, WhatsApp, gashi nan ko ina an yada, ga nan ana faffasa gidan yan faida sun zagi annabi. Kuma gashi nan an kama waɗanda za a kama, amma an nemi sahihin zancen babu. Shi kenan yanzu haka za mu zauna, duk wanda ake ki a cikinmu sai a ce ya zagi annabi, sai a farmai. Idan aka bari mutane suka gano wannan ba, duk mutumin da aka san masoyin shi Ibrahim ne, sai a yaɗa jita-jita kawai, a baza wa jama'an anguwa da yan layi, a ce ya zagi annabi, kamun ku an kara an kashe shi. Yana da kyau mu tara hankalin wuri guda. Wallahi na rantse muku da Allah, masoyin shi Ibrahim ba zai iya zagi annabi ko a mafarki. Ni na isa in wakilce su. In dai saurayi masoyin shi Ibrahim ne aka gaya masa ana abu kaza, amma ni na wakilce shi, zai ce yayi wakilci, ya yarda da wakilci. To ni na faɗa, matashi masoyin shi Ibrahim wallahi ba zai iya zagin annabi. Saboda haka wannan maganar ko ina ta shiga a duniya, ni na wakilci matasa, na faɗa, masoyin shi Ibrahim na gaske wallahi ba zai iya zagin manzo Allah.
Haka Allah ƙara ma lafiya.
Dalili, Shekarar da ta wuce ana ta yada cewa an yi gobara ko an yi wuta ko ni sai inda mun gani kamar mutane sun yi mafarki ne suke ta bada labari.
Kiyaye mana kai.
Allah ko sai mun gani kamar mafarki suka yi suke ba da labari, sun yi mafarki suka ɗauka gaskiya ne.
Da sai nake gani ni ma kamar mafarki ne ba. Na yi mafarki ina gidan haya, da na farka sai na ga ashe gidana ne. Me ya janyo? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Alkawari ne wannan, zan faɗa ne domin na ce ina wakiltar matasa samarin faila akan duk inda aka zage su zan ce ƙarya ne. Waɗanda suke fitowa suke irin waɗannan, mu ne matasa fa. Faila ne, mu ne matasa. In dai ba failan neman kuɗi ba ce, a faila ne wanda ake wahala a kanta, to mu ne matasa. Ai ta wahala ba ko sisi, mu ne. A ta neman kuɗi ne ba za ka gan mu ba, don ba mu a cikin lissafi ba. Amma ta wahala, ƙauye ƙauye, lungu lungu, kwararo kwararo, daji daji, je ka faɗi sunan mu ka gani. Kai ba sai ka faɗi, kana shiga za ka ga hoton mu a wurin. Abin da ya sa zan faɗi wannan, saboda na riga na furta cewa ina wakilcin su. Ni ɗin nan ni ne alƙawari na cewa Allah ka zama shaida, ina so in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadiya, amma hadiyan nan ba na so haramun ko ɗaya shi, kuma ba na so wani ya taimake ni. Abinda Allah ya bani na halal ba zan gaya wa kowa ba, kuma ba zan ba kowa ajiya ba, ni zan dinga ajiyewa. Kuma Allah ka shaida, idan wani abu ya faru aka ɗauke kuɗin, zan sake dawowa in tara. Na ce masa, ya Allah kai shaida, maulidi ya zo, banda abin da za a yi wa annabi hidima da shi, ina so in ɗauki miliyan 1 in danka a hannunsa, in ce da shi, hazi hadiyatun minni ilayka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya cika mun buri, miliyan ɗin ta haɗu ba haramun ko ɗaya a ciki. Wallahi tallahi babu taimakon kowa. Kai ko masoya na wanda muke tare da su, abinda suka ba sai in ba 'yan kwamiti. Wannan ni ne na haɗa. Bayan na yi abin da ya rage a ciki, na ce to wannan raguwar ta sharifai ne, jikokin annabi. Na samu envelope kamar yadda ka gani ana rabawa masu karatun ƙur'anin nan da dattijan malaman nan, sharifai ne ta ba su. Waɗanda ya rage na je na kai gida. Ana karewa da kwana 9 sai na ji ana hayaniya, wai gidan ya ƙone. Annabin da aka yi ma wannan shi ne zai zo ya ƙone gida? Shikenan kai a matsayinka na babban mutum, mutumin kirki wanda kowa ya san shi da tausayi da adalci da karamci, sai a yi zo a gama maka alheri, shikenan kuma daga baya kawai sai ka zo ka kunna wa gidan wuta. Ya ce ina ganin mutanen Kaduna mafarki suke ne wannan. Ni dai ina kallo kawai, ina kallo kawai, ina kallo kawai, ina kallo kawai. A'a, kawai sai ko nake ta ganin sa, ashe shi gani yayi, to tunda aka mai wannan shi kuma zai yi abin da ya fi abin da aka yi masa, dan ba abin sa bashi. Wanda wannan tunanin namu da wannan abu dukka koyarwa Shehu Ibrahim, karantarwarsa ce wannan. Shi ne ke girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin manya, ke girmama annabi a cikin ƙananan yara. Diyarsa Sayyida Ummu Kulsum ko Sayyida Maryam, a cikinsu akwai wadda ta taɓa gayyata shi tana budurwa, sai ta shirya maulidi, ta zo ta same shi. Lokacin tana ƙaramar yarinya haka, ta ce masa, "Shehu, ina so in shirya maulidi." Ya ce, "Kina da wannan tunanin?" Ta ce ƙwarai. Ta ce ƙwarai. Ya ce, "To yaya kika tsara?" Ta ce, "Ai shi yasa na zo in gaya maka, izini nake nema." Ya ce, "Zan baki sa."
Yes. Yes.
Ni zan baki sa, ki je ki. Ta je ta shirya, ta shirya, da safe ta zo ta gaya masa, ta ce, "Shehu, yau ne." Ya ce, "Yau za ki maulidi, Maryam?" Ta ce. Ya ce, "Allah ya miki albarka." Ya ce, "Zan zo." Ya ce, "A Shehu, ƙawaye na ne." Ya ce, "Ba komai, zan zo."
Da dare bayan sallar isha Shehu ya dawo, sai aka ga yana ado. Ka san idan Shehu zai tafiya ana gane irin shigar da yake in zai fita wurin maulidi, ana ganewa. Sannan Shehu idan zai sa turare ba shafawa yake ba, zazzagewa yake jefar da kwalba. Shi ba shafa turare yake irin namu ba. Alƙalin goma nan da kake gani an buɗe shi nan, zazzage shi ake kawai, a kwarara shi a rawani, a kwarara shi a jefar da kwalba, sai dai sabo. A Larabawan Mauritania suka ce, "A Shehu, lafiya? Tafiya za ka yi kuma ga mu mun zo mu gaishe ka." Sai ce, "Ba tafiya zan yi ba, kuma ina so ku raka ni. Maryam ce za ta yi maulidi ta gayyace ni." Sai wasu walfawa suna da suka ce, "A Shehu, maulidin yara ne ba mu kuce suna kamar alibidi da kawayen da wasu yara ga yan ƙanana." Da Shehu ya juyo ya kalli mai magana ya ce, "Yara? Wurin da annabin zai zo ka ce yara? A gayyaci annabin kuma zai zo ka ce yara ne a wurin? Ni zan je, ko da yara ne za su je, zan je saboda annabi zai zo." Wallahi Shehu ya zo ya zauna, abin da ya koya musu na tahani a rabi'i suna karanta, ana karatun Alkur'ani, Shehu yana kaɗa kai, hawa yana zuwa idansa. Kai ka ce maulidi ake irin wanda shi ke shirya. Ana karanta yaban annabi, Shehu yana kuka, yana kaɗa kai. Ga Larabawan nan a kewaye da shi, ba kowa akan kujera sun shi, amma yara ƙanana sun sa shi kuka saboda annabi. Wai yanzu sai a ji a aikata abu, sai a ce wai masoyansa ne, wai almajiransa ne, wai suka yi wannan. Wannan ƙarya ne wallahi. Wallahi ba mu yadda ba. Inda a ce muna da haɗin kai, muna zama muna tattaunawa da junanmu akan abin da ya dame mu, da ba a dinga yi mana irin wannan abun ba. Sai abin shafi ɗan uwanka ka nuna kai baka damu ba. Duk inda masoyin shi Ibrahim yake, kaji an jefa mar irin wannan maganar, dan Allah ka ɗan neme shi, ka ɗan fiyar ka ji ya abin yake, za ka ji tausayinsa, ka sha mamaki yadda aka juya abin ya koma haka. Saboda haka mu ba mu yadda ba, ƙarya ake yi. Kamar yadda ake wa musulunci ƙarya, a ce ana kishin musulunci, a je a sa bom a cikin masallaci, a sa bom a kasuwa, a sa bom a makarantar ƙananan yara, a ɗibi mata a shigar da su daji, a riƙa saduwa da su da sunan addinin musulunci. Amma za ka ga ba wanda ya damu. Amma ɗan faila ba su ce komai ba. Kai ta kai yanzu aka ga hoton Shehu a gidanka ma ba a yarda kai sabo ba. Kana yin sabo za a ce hakika, hakika. Saɓon ɗan faila hakika ce. Kowa zai sabo ya more, amma ban da ɗan faila. Wannan ɗan faila na yi haka kurin ba. Kar ka manna hoton Shehu kawai, kar kuma ka so Shehu, to ka je kai ta saɓanka ka more. Amma kana manna hoton Shehu kuma aka san kana san shi, duk kuskuren ka kuma ka sani ɗan adam ma'abocin kuskure. To yau wai ɗan faila ba zai kuskure. Duk inda aka samu ɗan faila ɗan kuskure, to wannan kuskuren wai sunansa hakika. Su kuma waɗanda ake danganta hakikan nan cewa suka yi ba za su yi karatu ba. Wai karatun hijabi ne, sallar ma hijabi ce, shan giya da wannan fasikancin shi ne ma'arifa. Su kuma 'yan faila ba haka suke ba. Saboda haka 'yan uwa, ba za mu tsawaita magana ba. A ƙarshe abin da Shehu ya ce, wa man lam yanzajir min ula'ika ba'da hazihi alwasaya fa sawfa akhudhu al-izna min al-hadrati fi ad-du'a alayhi fa yahlikahu Allah fi asra'in min lahza wa yawm al-qiyamati ukhasimuhu bayna yaday maliki tayyar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shehu ya ce, almajirai na samari, ku ji duk wannan wasiƙun da nake su da Risalatul Muntaqimun nan, ina gaya muku mutum biyu ba ni ba su da sauran irin maganganu na da cewa duk majzubin da bai suluki ba, ba ni ba shi. Idan har samari kun ji sannan kuka ƙi ku wa'azantu, to ina gaya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ba ruwana da ku. Duk mutumin da bai wa'azantu ba bayan wannan wasiya, to da sannu zan nemi izini daga halara ta Ubangiji a bani dama in mai addu'a Allah ya halakar da shi. Ka ji ba, duk mutumin da yake saba wa Allah da sunana, Yake aikata mugun aiki da sunana, yake zuwa yake ƙarya, ya ce shi mabiyina ne, ya zagi Allah, ya je ya ƙarya da sunana, ya zagi annabi, ya sha giya, ya yi zina, ya tara gashi, ya sa cross a wuya, ya baki kirin, a tara waɗansu maguzawa a wani lungu wanda ba wanda ya sani, a ɗauki hotuna a watsa a Facebook da hotona a wurin, a ce wai an min sujjada, ana watsa wa mutane suna gani. Shi wace to na roƙi Allah ya bani dama in yi addu'a, wannan mai yin wannan Allah ya halakar da shi a cikin mafi gaggawar kiftawar ido. Sannan ranar alkiyama sai na shaƙo shi na kawo gaban Allah, shi Allah ga wanda ya nemi ya ɓata mun suna a duniya. Saboda haka samari, hatara, ko ba ka yi irin waɗannan abubuwan, wanda ka san yana yi, to kai masa nasiha. In ya ce ba zai bari ba, ka ce to kaga mu ba jama'a da muke zagin jama'a ba ne, amma ka kiyaye ni. Ni ba zan je in zage ka ba, ba ruwana da harkar ka, amma ka daina zuwa inda nake, domin ni masoyin Shehu ne mai bin umarninsa. Duk abin da Shehu ya ce a yi, ni na dage zan yi. Abin da ya ce a bari, na dage zan bari. Saboda haka in kai kaga ba za ka yi ba, ka tafi ka rabu da ni, amma kar ka zauna cikin waɗanda suke saba wa al'amarin Shehu, domin muna da makiya ciki da waje. Akwai makiyanmu a waje, akwai waɗansu makiya a cikin gidanmu masu kama da mu, amma makiyanmu ne. Tun shekaru 60 ko 70 Shehu Balaraba Jege tona asirinsu, ya ce mun tisgi asalin adawa baɗini da waje, magamin asirin na hannun mutum ajiya. Mu ne mutanen da ana ƙin mu a waje kuma ana ƙin mu a cikin gida. Duk wanda za ka je na wa'azi akan irin wannan zai ce maka a'a, ni na wa'azi ne akan waɗansu yara matasa masu haƙiƙa. Menene haƙiƙa? Tarbiyya, masu tarbiyya. Sai Shehu Balaraba Jege ce ya sahibi, kama tarbiyya ka samu rabo, wautar da ƙifan cikinta kada ta sa ka kiya. Inda tarbiyya tana ɓata mutane, da ta ɓata Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da ta ɓata Maulana Sheikh Abubakar Cota, da ta ɓata Maulana Sheikh Ali Harazim, da ta ɓata Maulana Sheikh Malam Uba Sufiyanu, da ta ɓata Maulana Sheikh Malam Umar Sanda, da ta ɓata Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi. Amma kalle su ka gani. Kuma shi Ibrahim da bakinsa ya ce nafa anniyar ashrara ɗaha wa saƙali rijalat tuqa wa rushdi wal ilmi wal fawz. Waɗannan littattafan da in ka karanta su ne za ka gano asirin masu yin ƙarya da sunan Shehu suna yin wannan miyagun ayyuka, da kuma masu yin ƙarya da sunan suna kare Shehu suna zagin mabiyan shi. Da sai aka yi dabara, sai aka nemi a hana mutane karanta littattafan. In kana karanta littattafan Shehu sai a ce kai ɗan haƙiƙa ne. In ka kama diwani sai a ce kana yin sallah da shi. Wai in kun karanta Fatiha diwani kuke yi. Kwarai da gaske. Wai samarin nan da kuke gani masu diwani, ku daina bin su sallan azhar da la'asar. In za ku bi su, ku bi su magariba da isha'i. In kuka bi su azhar, da sun gama Fatiha wala dallin, sai su fara wasulu jami'il ba su kira.
Labai ku Shehu.
Da ka ji. Su kansu masu diwani wallahi su ji abin da yake ba su. Kuma wallahi irin wannan maganganun daga cikinmu ake ji, ba daga waje ba. Saboda haka za mu dakata a nan. Maganar 'yan hakika da ake ita, hakika ta yi bayanin suwaye 'ya'yanta. Uwa ta fi kowa sanin ɗanta. Hakika uwa ce ta waɗansu jama'a, kamar yadda ɗariƙa take uwa ga waɗansu jama'a, shari'a take uwa ga waɗansu jama'a. Shari'a da ɗariƙa su Suna cikin tafiya sai suka ga haƙiƙa a zaune ta yi shimfiɗa, ga yara ƙanana jarirai suna ta kuka, ita kuma ta juya musu baya. Sai shari'a sai ta cewa haƙiƙa, haba baiwar Allah, kin bar 'ya'yanki suna ta kuka, ki ba su nono. Sai ta ce, rabu da su, ba 'ya'yana ba ne. Sai ɗariƙa ta ce, haba haba haƙiƙa, ki tausaya musu mana, suna ta kuka, ki ba su. Sai haƙiƙa ta ce wa ɗariƙa, haba, idan shari'a ba ta sanni ba saboda gidana da gidanta akwai nisa, ko kuma idan shari'a ba ta san ‘ya'yana ba duk da ta sanni saboda gidana da gidanta akwai nisa, ke ɗariƙa ai ga gida ga gida tsakanina da ke, ya kamata a ce kin san ‘ya'yana. Sai ɗariƙa ta ce, wallahi na san su. Sai hakika ta ce, ku wuce abinku, waɗannan da kuka gani jariran nan duka 'ya'yan zina ne, ba 'ya'yana ba ne, shegu ne. Duk wacce ta yi cikin shege in ta haihu, saboda tana tsoron iyayenta, sai ta zo ta ajiye mun shi a nan, ba ni na haife su. Duk yaran nan da kaga suna waɗannan abubuwan ba su da shehannai, an kawo su shimfiɗar hakika ne, an zube su kuɗi, ba ruwan hakika da su. Abin mamaki, su 'yan hakikan na gaskiyan, 'ya'yan hakikar da sun gani za ce wannan ba ɗan gidanmu ba ne, sai wani su kuma zai ce a 'yan gidanku ne, wai dole sai kun yarda. Akwai mutum, akwai wanda ya kai ka sanin gidanku? Akwai wanda zai nuna ma mutum ce wannan ɗan uwanka ne? Haka kawai a ce ma wannan ɗan uwanka, shi ba ɗan uwana ba ne, a ce ɗan uwanka ne, ce ba ɗan uwana ba ne, dole ka yarda wannan ɗan uwanka ne, gidanku ɗaya. Abin da bai ke faruwa ke. Shehu Balarabe ya ce sifar 'yan faida aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. To ka lura inda za ka gane cewa masu wannan hakika hakika ta ƙaryan nan, masu shaye-shayen nan da abu da masu wa'azin nan suna yaɗa, duka tafiya su ɗaya. Sai a zuga waɗannan su zo su shiga cikinku, sai su yi abubuwa da sun gama, kamun su bar wurin masu wa'azi sun kama su ko su watsa. Abin da yake faruwa ke, ku yi hattara sosai. In kun ga matasa sun zo wurinku za a yi hoto, ka lura da su. Kawai sai a turo mutum, sai ya zo ya sa t-shirt, ashe Jesus ne a jikin t-shirt ɗin, ya sa cross a wuyan shi. Kai kuma ka ɗauka ɗan faida ne, ya zo yana ta shauki yana abu, za a yi hoto, kai ka shagaltu za a yi hoto, sai ya ɓare rigan shi, sai ya fito da t-shirt ɗin ciki, sai Jesus ɗin ya fito ga cross, sai ya ɗaga yatsa haka. Ana ɗauka sai a watsa a Facebook. Su kuma irin ustazan malaman nan da zai kun gani ko, kun gani ko, ai duk tare suke. Kai ko ba abin da ka sani. Kawai kai Allah ya gina ka akan soyayya da san bayin Allah. Waɗannan yaran masoya Allah ne sun zo, ashe munafukai ne, an turo su. Dole sai an yi hattara sosai, dole sai an yi hattara sosai akan wannan al'amari da yake faruwa. Allah ya kiyaye mu. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Samari, ku yi karatu na addini, ku ji larabci sosai, ku yi karatu na zamani, ku ji turanci sosai, ku yi sana'a, ko fiye wata ne ku dinga siyarwa, ku dinga yin ibada, musamman in dare ya yi ku dinga tashi. Wanda baya karatu, baya ibada, baya sana'a, me zai iya yi? Ba abin da zai iya yi. In kana kishin ɗariƙa da gaske, kana son shehu da gaske, kai karatu. Wannan shine guzurin da za mu ba ku ku tafi da shi. Duk inda wani matashi yake, in dai ɗan faila ne, a gaya masa ya matsa ya zurfafa akan karatu, neman ilimi. Kar a yi karatu kaɗan, a yi karatu mai zurfi, kuma a ɓoye sirri, ko da na duniya ne, balle na Allah. Duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kada ka cuce shi.
Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin hannunka ba, kar ka ƙwace na hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kada ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai bi ya taimaki rayuwarsa shi da iyalansa ba, idan ya je ya wahala ya samo hanya, kar ka je ka toshe. Mutum yana da iyalai, yana ta binka ka taimake shi, baka taimake shi ba, ya je ya ɗan yi bige-bige ya samo wata hanya, ka je ka ɓata shi, an kore shi. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa mai hannu a aljihu. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba saboda kana ƙin shi, to kar ka sa ƙafa ka taka shi, ka tsallake shi ka wuce, wani mai tausayi ya zo ya ɗaga shi. Amma kar ka bari mutum ya faɗi, kai baka ɗaga shi ba kuma ka taka shi. Kuma kar mu shagaltu da zage-zagen mutane ko ƙiyayyen mutane, mu shagaltu da Allah kawai. Mu yawaita zikiri, mu yawaita salati ga Annabi, mu yawaita nafilfili, mu taimaki iyayenmu ko sun cuce mu. Mu so Annabi da yawa, mu so shi da yawa, mu so shi da yawa, mu dinga yawan ambatan shi, mu dinga yawan yi mai salati, mu dinga kwana da shi a zuciyarmu har mu samu mu dinga ganin shi. Duk sanda ka fara ganin Annabi, maƙiyanka sun ji kunya. Idan kana dafa'i, daga ran da ka fara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kwanta lami lafiya. In kana da layu ma ka cire su ka aje su kawai. In kana shan rubutu ko kana wanka da rubutu, ka ba wani, ka ce, "Alhamdulillah, kaga wannan da ina yawan yin shi, amma ni kam yanzu ya yi expire, gashi kai ɗauka ka je ka ci gaba da yi." Na haɗu da dafa'in dafa'i. Hamani Rasulullahi an kulli rami ala ragami gadin lil birazi wa ra'i. Rama durri arsa fi masalihi. Allah ya kai kowa gida lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai Dokta Jangudo, wanda ya saba duk shekara yakan zo ya mana Larabci, ya Fulatanci, ya amfanar da mu. Za mu saurare shi. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نفحة الطيب من ربيع الربيع بشرتنا بمولد للشفيع، فهو كهف الأيتام بل رحمة الكل مجيرا لهم كسور منيع. نحمد الله حزبنا حزب مداح الرسول وباللسان البديع، فإلى مدحه أخي فهرول وإلى الاحتفال كن بالسريع. Diina maako ka ɓurɗo ka kala diina, sunna maako bo nangiren ka e nyii'e. Ngiɗen Allah, nuɗɗinen annabiijo, ngiɗoyen aalo'en e maako jami'i. فعليه الصلاة ما نفحات لربيع قد بشرت بالنبي، وعلى آله الكرام وصحبه وعلى التابعين أهل البقيع وعلى الوالد الحنون أبي الفتح المفدى بكل قلب قنوع. بشرى لنا معشر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لدعوته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. إخوة الإيمان، ضيوف الرحمن، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السيد الكريم مولانا الشيخ إبراهيم منصور، نصره الله نصرا عزيزا. نشكره. فكلمة الشكر تحتاج إلى كلمة أخرى تضاف إليها لتعبر عما نكنه في صدورنا. فها نحن اليوم في زيارة للسنغال والمغرب وعين ماضي والطيبة بدون تأشير ولا جواز سفر. Dan uwa, kafin in ce wani abu, dole mu gode wa wannan bawan Allah da ya kai mu umra, ya kai mu ziyara a Algeria, ya bi da mu Morocco, muka zo Senegal, muka ziyarci Shekul Islam, ba passport, ba visa. Ya tara mana jikokin Annabi gaba ɗaya a nan, ya taro mana jikokin Shekul Islam, kuma ya haɗa dukkan zawiyoyinmu na ƙasar nan a wannan bigire. Wannan bawan Allah ya cancanci a yabe shi. A tsayi wannan nawa, in na ce mu yi abin da imam yake yi, ya gama khutba sai ce wa aqimis salat. Duk abin da mutum zai faɗa bai wuce maimaitawa abin da aka riga aka faɗa ba. Mai Hamziya yana cewa wa bi hukmin min az-zaman intihau wa bi hukmin min az-zaman ibtida'u. Kuma a wani baitin yana cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu natiqun bi fami law nasabat qadrahu ayatuhu idha ma yasmuhu hina yud'a daris ar-rimam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato mai Alburda yana cewa mu'jizojin Annabi, mun san dai mu'jizojinsa suna da yawa, suna nan kafin a haife shi ana kiransu, malaman sira suna kiransu al-irhasat, bayan an haife shi ne ake kiransu mu'jizat. Suna da yawa, amma duk da haka mai Alburda ya ce ba su kai darajansa ba. Ya ce launa sabat qadrahu ayatu izaman, da dai ashe mujizojin sannan da irhasat ɗin gaba ɗaya ka dunkula su ka sa a sikeli, sa'annan kuma ka ɗauki darajarsa da Allah ya bashi ka sa a sikeli guda ɗaya, sai su yi daidai, to da mu kan ba a haife mu ba, da tuntunin an yi tashin kiyama. Ya ce a yasmuhu hina yud'a darisar rimami, da sunansa ya tada matattu waɗanda suke cikin kaburburansu.
Amma li hikmatin ya'lamuha Allah, Allah sai ya sanya darajarsa ta fi mujizojinsa yawa. Shi yasa ma mutane suke gani Salatul Fatihi ita ce bagobirar salati. Wannan da shahadan waɗancan mutane. Akwai wani malami a Maiduguri mai zagin ɗariƙa, ana kiransa Ɗan Yaya. Wata rana ya zo, an zo ɗaurin aure, aka ce Fatiha da Salatul Fati. Sai ce, to ka ji bagobirar salati, in ba yi ta ba kan ba a yi salati ba. To me yasa ake kiranta bagobirar salati? Saboda tana ɗauke da kalima guda ɗaya, haƙƙa ƙadirihi. Shekul Islam yake cewa Muhammadu lam ya'rifhu ghayru ilahi yadiqu an al-akwani an hamli. Wannan kullu din shine ba haƙa ƙadirihi din. To ba wannan za mu yi magana ba. Shekul Islam zai yi magana akan abu ɗaya zuwa biyu saboda ƙurewar lokaci. Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, ni dai a guntun bincike na ban taba ga inda ya ɓata tawadarsa yana rubutu akan mashru'iyyatul maulid, halashin maulidi. Me yake yi in lokacin maulidi ya zo? In ba ka yi ba nuri. Hani'an li Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamalu. Bai taɓa cewa maulidi a'a. Kuma Shekul Islam ya faraha bizarf niyabatan anil mazruf. Shi ba ma wato annabin sallallahu alaihi wasallam, a'a, wata da aka haifi annabi in ta tsaya yake wa kansa wato barka lale. Ibrahima, ina maka, ina wa kaina ni Ibrahima to barka lale. Watan maulidi ta tsaya a shahrul Rabi, Shekul Islam ba ma shi annabin ba, sai ya koma ga wannan wato shahrul Rabi din, watan bazara ko da shi alam bi shahril maulidi darul ula wa sudadi. Kun fi ni sanin wannan tahniya. Wata rana maulidi ya zo ranar Litinin, sai shi ahlan bi yawm isnaini maulid sani isnaini maqas sirrin kauni ya zuwa ƙarshe. Kaga wannan yani ihtifalan bizarf niyabatan anil mazruf. Shekul Islam ɗazu da ake mana magana ya san annabi tun kafin wato faruwar kaunu a wani alam daban. Shekul Islam da ya zo yana maraba lale da annabi tun yana ciki, sai ce ahlan bihi iz humila. Da aka haife shi ya ce maraba lale iz nazala. Kai watan da aka ɗauki cikin, wato aka samu cikin annabi sallallahu alaihi wasallama, yana bin watan nan, ya ce ahlan bi yawmin sara 20 wastanara liman hawa al-fakhara. Hakaza Shekul Islami ya kasance mutum ne wato Larabawa sun kasa soyayya. Akwai can zamanin jahiliya akwai hub, sai aka zo aka samu alhubbul uzri, ana nan tafiya akan hubbu. Haka Balarabe kabila ta Azra, mutum yakan mutu ma saboda soyayya. Sai aka zo zamanin su Rabi al-Adawiya suka kawo wani hubbul ilahi, ga hubbu ga hubbul ilahi. Ana zuwa Shehul Islami da ya duba sai ya zo shi kuma ya zo da wani abu, alhubbul Muhammadi. Wannan shine yake riƙe da kofin, shi ya kirkiro kofin, ya yi sukuwa shi kadai, kuma ya ɗauka ya shiri ne. Saboda Laraba in aka ce as-sala a larabci zai ɗauki sallah, as-salat zai ɗauki wanda yake wa annabi al-musalli, wato wanda yake wa annabi salati, kuma al-musalli zai ɗauki ma'anin doki da ya zo sukuwa, ya zo second. Waye, wani doki ne yake zama first a larabci? Ana kiransa mujalli. An zo za a yi sukuwa wajen son annabi sallallahu alaihi wasallama da Shekul Islam, bayan ya ce kai ana masa shishigi, wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghiratin mimman yarumu Muhammada walakin lidarki alwasf aidan qad aksaru, sai ya ce sun ɗauki da bashi, walakinnahum qad ghadaru mutaraddama. Ƙarshe da ya ce to na yadda a zo a yi suka, ya ce qadaliya qadil hubbi wa huwa al-mubarrizu bi anni al-mujalli fi mahabba. To da wa za ka yi sukuwa? A bar wannan abinda ake koya mana a maulidai ko ina, son annabi da sauransu. Abinda su Shehu Mansur suke kira wato samari ko shabab shine a tsaya a nemi ilimi. Wallahi wannan shine mafita. Kuma su manyan namu su haɗa kai, duk inda abu ya faru akan ɗan Tijjaniya, to su tsaya su bi diddigi. An yi haka a Adamawa kuma an samu nasara. Modibo Daware, Allah ya ƙara mishi yarda, a tunaninsa ya ƙirƙiro Tijjaniya Foundation of Nigeria, har ya sa ya mata rijista, Corporate Affairs, ya kama ofis a Abuja. Ya nemi ni da in zo in zama national secretary na wannan tafiya. Na ce masa, a'a Modibo, fa ba zan ce maka eh ko a'a ba, mu je wajen Khalifa Baba Ali, in ya yarda da tafiyan nan to fa sam'an wa ta'atan. Muka shiga jirgi, muka je muka samu Khalifa a Abuja. Yau Modibo Daware ce, aka maka ga abin da muka fara yi a Adamawa, muna son mu samu database, ma'ana zawiyoyinmu gaba ɗaya a Adamawa nawa ne, kowane local government, har a zo a samu state ɗin su nawa ne, har a zo a samu Najeriya gaba ɗaya. Wanda kana zanne a ofis ɗin an ce ma zawiyoyi nawa muke da su a Najeriya, in ka shiga kwamfuta za ka ce kaza ne, kowane local government kaza ne. Khalifa yana kwance, da ya gaya mishi gashi gashi, sai ya tashi ya zauna ya ce, Modibo Daware, Allah ya maka albarka. Wannan tafiya ba don mu ba ka yi ta, don ƴaƴanmu ne da jikokinmu, saboda mu iyaye sun mana gurbin da za mu zanna mu yi wazifa mu, mu yi maulidi, mu yi komai, amma in ba mu ɗauki wannan tafiyan ba, za a zo a hana jikokinmu, ‘ya'yanmu da jikokinmu yin haka. Ashe ba za a kai ga hakan ba. Kwanan baya tsakanin Ngurore da Numan, ‘yan Izala suka haɗu da ‘yan banga, aka yi ta kama yara, an ce wai ‘yan haƙiƙa ne, cewa alamansu suna da suma, suna sa hoton Shehul Islam, kuma suna riƙe da carbi mai alama. Aka yi ta kama yaran nan, Allahu alam, wasu suna har suka ce ana sa musu alluran guba, wannan ban tabbatar ba, amma dai an watsa wato zawiyoyi sun kai uku ko huɗu tsakanin wato Ngurore da Demsa da Numan. Modibo Daware da ya ji labarin nan, a take sai ya ce members na Zawiya Foundation su je su sami sarakunan gurin da DPO, su ɗauki certificate namu da constitution na Zawiya Foundation su kai musu, su ce su tambaye su wani doka ne ta ba su su kama waɗannan yaran.
Me laifinsu? Ɗan haƙiƙa ya taɓa tare hanya? A'a. Ya taɓa shiga gidan wani da daddare ko da rana? A'a. Me laifinsu? Suna shan giya. Ya ce gidajen giya nawa kuka wuce? Suna neman mata, gidan karuwai nawa suka wuce? Ce in har hukuma tana neman 'yan haƙiƙa, tun da sun zo sun rabe kansu da mu, mu za a nema da ɗan agajinmu, mu muka san namu. Dole ne su rubuta apology kuma su sake duk wanda yake hannunsu. To su da yake wanda sun san doka, sun san abin da suka yi din bai kamata ba, a take suka rubuta apology suka sake su. Yaran nan gaba ɗaya suka je suka yi aski, bus guda biyu suka je Daware suka yi sallah tare da Shehu, suka ce wallahi wasu sharri aka yi musu, wasu kuma waɗansu ne suka zo daga Kano suka ruɗe su, amma sun bari. Shi kenan.